Da ke fitowa daga ƙasar Yaman na nuni da cewa mayaƙan Houthis cikin 'yan kwanakin nan sun ci gaba da wato kamawa ko kuma harba makamai a jiragen ruwan da ke wucewa ta wannan yanki na ruwa da ke kusa da ƙasar ta Yaman, inda ya shafi ruwan tekun Maliya, mashigan ruwan Bab al-Mandeb, wato mahaɗin tekun Maliya da kuma tekun Indiya, inda ya shafi kuma ruwan Gulf of Aden da kuma ruwan Arabian Sea, wato tekun Arabiya. Duka dai ɓangare ne ko kuma za mu ce wutsiyan tekun Indiya ne. To a sama-saman nan jirgin da mayaƙan na Houthi suka kai masa hari sunansa MSC United Rom zuwa wani garin da ke kudancin Isra'ila daura da wato tekun Gulf of Aqaba, wato wannan garin da ake kiransa Iliya, sannan kuma ta Larabci ana kiransa Umm al-Rashra. Shi dai wannan gari asalin garin Larabawa ne kuma Falasɗinawa, inda Isra'ila ta ƙwace shi kuma ta mai da shi wato garinta, kuma ta canja ma garin suna ya dawo garin Iliya, kuma ya kasance shine gari ɗaya tilo da ke da tashar jiragen ruwa ta kudancin wato ƙasar ta Isra'ila. Kuma wannan ruwan ya haɗu ne da tekun Maliya, wato wutsiyan tekun Maliya ne shi wannan ruwa na Gulf of Aqaba. To dama dai su mayaƙan na Yaman sun sha alwashin cewa za su ci gaba da ƙaddamar da hare-harensu akan dukkan wani jirgin ruwa da ke da dangantaka ko kuma alaƙa da ƙasar Isra'ila. Matsayin dai Isra'ilan ta ci gaba da kai munanan hare-haren da take kaiwa Falasɗinawa a Gaza. Sannan kuma wannan haɗaka da tafiyan kusan ko mu ce sama da kilomita 1,600 kuma ya faɗa wannan gari na Iliya. Sannan a rahotanni da ya fito daga bakin su mayaƙan ya nuna cewa gurin da suka hara wato wasu barikokin soji ne na wato guraren soji ne, wato military target, ko mu ce sansanonin soji ne inda su mayaƙan na Houthis. Sannan wannan dogon layi da kake kallo yana nuna maka nisa ne tsakanin Yaman zuwa Isra'ila zuwa shi wannan gari na Umm Rashra ɗin, wato ko kuma mu ce garin Iliad. So za ku ga ganan kuma a cikin tekun Maliya Amurka ta girke wasu jiragen ruwan yaƙin ta wadda suke taya Isra'ila in mayaƙan Houthis ta Yaman suka harba makami, wannan jiragen sai su kakkaɓe su harbo shi. Sannan za ku ga wani hoton makami na Iron Dome akan Isra'ila, shi kuma in Amurka ta kasa tarewa shi kuma sai ya tare. To dama shi ire-iren waɗannan makaman ba a koyaushe yake da 100% efficiency ba. Kaga dukkan da waɗannan matakan tsaro na garkuwa da suka sa a cikin tekun Maliya da kuma ita kanta ƙasar na Isra'ila, sai da mayaƙan na Houthi suka yi nasara hitting target ɗinsu da ke cikin Isra'ila. Sannan dai su mayaƙan na Houthis a shirye suke su tunkari dukkan wata ƙasa da ta ce za ta kawo musu farmaki. Su kuma sun sha alwashin ba fa za su daina wannan abin da suke ma jiragen ruwan, wato jiragen dakon kaya na wadda ke da dangantaka da Isra'ila ba. A ɗaya ɓangaren kuma haɗakar gamayyar da Amurka take so ta jagoranta wadda za su afka ma mayaƙan Houthis da ke ƙasar Yaman, akwai yiwuwar wannan wato gamayyar za ta wargaje, domin ƙasashe da yawa da aka lissafo su a cikin waɗannan ƙasashe 10 wadda Amurka za ta jagorance su sun fito sun ƙaryata cewa su fa wasu daga ciki su fa ba a yi haka da su ba. Wannan yana nuna maka cewa fa bawan Amurka ya ragu, saboda ba don komai ba, saboda mara wa Isra'ila baya da take a ɗaya hannun kuma kashe-kashen gillan da ita Isra'ila take yi ma mata da ƙananan yara. To wannan ma dai ga masu fashin baki suna cewa kaɗan Isra'ila da kuma Amurka suka gani.
Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a yankin Gaza, kuma ana ci gaba da fafatawa a Shujaiya mai wato mai girma a birnin yankin, mafi girma a birnin yankin, mafi girman birni a yankin. Akwai kuma rahotannin da ke cewa ana ta ruwan bama-bamai a Jabaliya, wani wuri da Isra'ila ke cewa tana harar hedikwatar mayaƙan Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa.
Sojojin na Isra'ila na ci gaba da faɗaɗa yaƙin zuwa tsakiya da kudancin Gaza, duk kuwa da sukan da ake yi musu.
The situation continues to deteriorate every day for children.
Jason Lee kenan, daraktan ƙungiyar Save the Children a yankin Falastini, yake cewa yanayin yara na ƙara taɓarɓarewa a kullum. Ci gaba da hare-haren soji na nuni da cewa ana ci gaba da kisan ƙananan yara da raunata su, waɗanda kuma za su kasance tare da su har abada. Ɗaya daga cikin kamfanonin fitan kaya na duniya, Hapag Lloyd, ya ce har yanzu akwai wato haɗari ci gaba da aikin fito a tekun Maliya. Kamfanin fitan na ƙasar Jamus ya ce jiragen su za su ci gaba da yin kewayen dubban kilomita a yankin kudancin Afirka. Hapag Lloyd da sauran kamfanonin fito dai sun dakatar da aiki a tekun Maliya saboda hare-haren jirage marasa matuka da na makamai masu linzami daga mayaƙan Houthi a Yemen, waɗanda ƙasar Iran ke marawa baya. Mayaƙan dai sun ayyana goyon bayan su ga mayaƙan Hamas a yankin da wato a yaƙin da suke yi da Isra'ila.
It's essential for global trade. About 12% of global trade transits through Suez.
Marco Forgione kenan, Darakta Janar na cibiyar kula da shige da ficen ƙasa da ƙasa, yake cewa hanyar na da matuƙar mahimmanci ga kasuwancin ƙasa da ƙasa, inda yake ce kaso 12 na kasuwancin duniya ta wannan hanya ne, kuma abu ne mai matuƙar amfani ko a wato a koma mata a koma da hada-hada a kan wannan hanya. Jami'ai ƙasar Japan sun ƙara ɗaukar wani matakin kusantar buɗe tashar makamashin nukiliya mafi girma a duniya. Masu sanya ido sun cire hanin da aka sanya na ci gaba da aiki a tashar makamashin nukiliya na Kashiwazaki Kariwa har na shekaru 2. Masu sanya idon dai sun gano karya dokoki da suka hada da kasancewar wani ma'aikaci a wurin da bai kamata a gan shi ba. Tashar makamashin dai ta kasance a rufe shekaru fiye da 10 tun bayan da gwamnatin Japan ta rufe dukkan tashoshin makaman nukiliya sakamakon hadarin Fukushima a 2011. To labaran dai na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a ƙasar Pakistan sun sake tsare madugun adawar ƙasar a daidai lokacin da yake gab da barin gidan kaso na birnin Islamabad. An dai tsare Mehmood Qureshi, wanda makusancin tsohon Firayim Ministan ƙasar ne Imran Khan, bayan da aka ba da belin sa dangane da wata tuhumar ta daban. Hotunan bidiyo da jam'iyyarsa ta wallafa sun nuna yadda ma'aikata suka aza ƙeyarsa zuwa cikin wata mota mai sulke. 'Yan sanda sun ce an sake tsare madugun adawar ne bisa tuhuma kan rikicin da ya bazu a ƙasar a farkon shekarar nan mai karewa. Magoya bayan Mr. Qureshi dai na zargin cewa hukumomin ƙasar na son kange madugun adawar ne daga fafata a babban zaɓen ƙasar a watan Fabrairun shekara mai kamawa. Ƙungiyar adawa ta ƙasar Habasha ta zargi jami'an tsaron gwamnatin ƙasar da kisan akalla fararen hula guda takwas a wani harin jirgi maras matuki da aka kai yankin Oromiya. Ƙungiyar fafutukar 'yancin yankin na Oromiya, Oromo Liberation Front OLF, ta ce harin ya faru ne ranar Litinin a gundumar Guduru mai nisa. Wani wanda ya shaida abin da ya faru ya faɗa BBC cewa jirgin maras matuki ya haru wani dandazon mabiya addinin Kirista ne da ke roron amfanin gona. To ƙarshen labaran duniya kenan. Namu wato rahotannin namu tsundum, inda za mu fara daga Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hari a kan zirin Gaza baki ɗaya. Arewacin zirin ana gwabza fada a Shuja'iya, wani ɓangaren babban birnin yankin. Kazalika an ba da labarin cewa ana ruwan bama-bamai a Jabaliya, inda Isra'ila ta ce jiragenta na yaƙi sun kai hari kan wata maɓoyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa. Sojin Isra'ila sun ce suna ƙoƙarin faɗaɗa wuraren da suke kai harin nasu zuwa tsakiya da kuma kudancin Gaza. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yunkurin sojojin Isra'ila na faɗaɗa yankunan da suke kai harin a matsayin abin damuwa matuƙa, saboda yankunan da lamarin ya shafa wurare ne da ke kunshe da sansanonin masu gudun hijira inda dubban mutane suke samun mafaka. Jason Lee shine shugaban ƙungiyar agaji ta Save the Children a Falasɗinu, wanda ya ce yanayin da yaƙin ya jefa ƙananan yara sai ƙara taɓarɓarewa yake a kowace rana.
The situation continues to deteriorate every day for children.
Yanayi sai ƙara taɓarɓarewa yake yi ga yara a kullum. Harin da sojoji ke ci gaba da kaiwa na nufin cewa ana ci gaba da kashe ƙananan yara tare da jikkata su. Baya ga kashe ƙananan yara, yanzu an shiga wani yanayi da yaƙin ya tilasta mutum miliyan 1.900 barin gida. Wato kashi 85 cikin 100 na al'umma suna gudun hijira, don haka ba su da abinci da ruwan sha da sauran kayan tsafta da kuma na kula da lafiya.
Gashi kuma an cunkushe su a wani wuri da ba zai iya ɗaukar su ba.
Ma'aikatar lafiya da ke Gaza ta ce akalla mutum 241 aka kashe a cikin sa'a 24 sakamakon farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya bayyana yaƙin da cewa aikata mummunan laifi ne ga al'ummarsa.
ما يجري على الأرض الفلسطينية هذه الأيام.
What's happening in the Palestinian territories is far beyond a disaster and far more than a genocide.
Abin da ke faruwa a yankunan Falasɗinu ya wuce bala'i, ya ma wuce kisan ƙare dangi. Falasɗinawa ba su taɓa ganin wani abu kamar wannan ba. Cikin kwana 79 da suka wuce an tafka Falasɗinawa aika-aika.
Sai dai Isra'ila a nata ɓangaren, kamar yadda hafsan sojin ƙasar ke cewa, Isra'ilar za ta kwashe watanni tana ɗauki ba daɗi da Hamas. Isra'ilar ta ce a jiya Talata kaɗai rokokinta sun cimma wurare 100 a Gaza bayan artabun da sojojinta na ƙasa ke yi a yankin. An ci gaba da jin ƙarar tashin bama-bamai a zirin Gaza zuwa jikin shingen da ke tsakanin yankin da Isra'ila a yau Laraba. A gaɓar yamma da kogin Jordan kuma, wata majiya daga hukumomin lafiya na Falasɗinu ta ce an kashe Falasɗinawa shida a wani harin da jirgin yaƙi marar matuƙi ya kai kan sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams da ke Tulkarim. Kazalika ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce an jikkata mutum 382 duka a cikin sa'a 24. A cewar ma'aikatar, zuwa yanzu dai kusan Falasɗinawa 21,000 aka kashe, mafi yawa ƙananan yara da mata, a cikin makonni 11 da aka shafe ana gwabza faɗa.
A gaida Ibrahim Isa da rahoto kan yaƙin Isra'ila da Gaza. Daga kuma batun rikicin Isra'ila da Gaza, sai wani sabon rikicin da ke neman kunnowa tsakanin 'yan Najeriya da babban bankin ƙasar kan kuɗi, inda babban bankin ƙasar na CBN ya bayar da tabbacin cewa kuɗaɗen al'umma za su kasance cikin kariya a dukkanin bankuna, tare da shan alwashin ci gaba da inganta tsarin bankunan a Najeriya.